تولينا مولينا يا همة الشيخ. الحمد لله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى, يرحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. أنصتوا رحمكم الله. Kamar yadda muka yi bayani jiya, yanzu abin da ya saura yanzu za mu tsaya dai sumuni ɗaya ne da ina sumuni biyu ne ko? Ya kaɗan ne babu a sumuni biyu zuwa sura a nan za mu kwana, kuma da fatan Allah ya nuna mana kuɗi sai mu ci gaba. Kuma za mu ga ƙarshen wannan sura wace ce ne, suratul Ankabut dai za mu tashi in Allah ya nuna mana kuɗi. Amma yanzu sumuni ɗaya ne da kai kawai za mu yi, wanda shine kusan karatunmu na ƙarshe a wannan shekarar. To, bismillah.
إن قارون كان من قوم موسى فبغي عليهم.
To wannan muna magana akan Annabi Musa da shi da Ƙaruna da kuma wato Fir'auna. Shine Ubangiji yake mana bayani akan wato shi kansa, wato shi da irin inkarin da shi kansa wato Fir'auna yake yi na wato aiko Annabi Musa. Bai yarda da cewa Annabi Musa wato manzo ne, Allah ne ya aiko shi ba, dan shi bai yarda akwai Allah in ba shi ba. Ma'ana shi ne kaɗai dai Ubangiji shi a riyawarsa, wanda sai ya ɗauki kamar wato Annabi Musa zuwan da ya yi da wannan manzanci da kuma gaya masa da yake yi, sai ya zama kamar wani wato ya zo da abin dariya ne. Kuma shi Annabi Musa Allah ya ƙarfafe shi da ɗan uwansa Annabi Harun. Kuma kamar da muka faɗa, shi Annabi Haruna ya girma Annabi Musa, ya ba shi shekara 3, wasu suna cewa ma shekara 4 ya ba shi. Amma kuma asalin wato manzancin wato shine na wato Annabi Musa ne, kuma sai kuma ya shigo ya neman wa shi Annabi Haruna, kuma yadda muka karanto a ciki. To a cikin waɗanda suke tare da Annabi Musa, to akwai Ƙaruna a ciki. Ƙaruna yana daga cikin waɗanda suka haddace wato Taura, kuma yana daga cikin wato na gaba-gaba, kuma ɗan uwan Annabi Musa ne. Sai daga baya da ya ga ya tara dukiya, kuma mutane wato na ƙasar wato Bani Isra'ila suna bin sa, suna wato zuwa gurinsu, suna ɗebe masa kewa kamar yadda dai aka sani, tunda yana da abin duniya kuma ana masa fadanci, sai ya ga kamar wato shi ya shallake ma ya fi Annabi Musa ma. To daga nan aka fara kuma wato rigima wadda yake ƙarshen ta har ta kai ya yi butulcin da ya yi, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya kisfe shi, wanda za mu gani, za mu karanta a cikin tafsiri. Akwai kuma kissarsa tana nan. Za mu zo mu ga irin abin da ma ya ƙaga wa Annabi Musa ɗin, wanda wannan ƙagen da yawa Annabi Musa a take a nan Allah ya kuɓutar da Annabi Musa, kuma Annabi Musa ya yi addu'a da yi. Shine Allah yake cewa inna Qaruna kana min qaumin Musa. Shi dai Qaruna ya kasance daga cikin mutanen Annabi Musa, ai Ibnu ammihi, dan amminsa ne, ma'ana dan dan uwan mahaifinsa, au Ibnu khalati, ko kuma dan dan uwan mahaifiyarsa ne. To sai zalunci ya ɗagawa wato da girman kai da ɗaukaka, da kuma yana ganin wato waƙa sarfin mali da yawan dukiya. Wa atainahu
وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح.
Wa atainahu min al-kunuz, Allah ya ce mun bashi daga taskoki, ma'ana an bashi arziki, ma'ana an bashi dukiya, wanda wato ma inna mafatihahu latanu bil usbati, Wato mukullan kawai dukiyar da yake da ita tana da nauyi dangane wato jama'a ne ma suke ɗaukan wato mukullan dukiyar, ba wai dukiyar ita kanta ba, a'a, mukullan da aka kulle a dakun da dukiyar take, wato mutane ne suke ɗaukan wayannan mukullan. Ulul quwwati, ai ma'abuta ƙarfi, ai tasqulhum, wato tana nauyaya gare su saboda nauyinta. Balba'u ban nan wato bil ta'addi ta wato ta ta'adda ce ita ba din. Wa idatuhum, wato adadin masu ɗaukan mukullan akwatunan dukiyar ƙaruna, kila aka ce sabuna, mutum 70 ne. Ba fa kayan ba a dukkan suke ɗauka ba, mutum 70 mukullan kawai, mukullan ne mutum 70 suke ɗauka. Wakila aka ce arba'una, wani ƙaula aka ce mutum 40, wakila ashiratun, wani ƙaula aka ce mutum 10 ne, wakila gairu zalika, wani ƙaulan aka faɗi wani wannan aka da adadin dai ana ta kaiwa da kawowa. Su ne waɗanda suke ɗaukan wato kayan da wato suke ɗaukan mukullan inda dukiyar ƙaruna take ciki. Isqala lahu qawmuhu, uzkur, ka ambaci yayin da mutanensa suka gaya masa, ai almu'minuna, mu'minai, min bani Isra'ila, daga bani Isra'ila, suke cewa la tafra, kakkai farin ciki bi kasratul mali, da yawan dukiyar da kake da ita, faraha badarin, irin wato farin ciki wato na girman kai, kakkai wannan, kakkai farin ciki da kuma farin ciki na girman kai.
إن الله لا يحب الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا.
Wato ka nemi da gidan lahira cikin abin da Allah ya baka min malin, daga dukiya, kai amfani da abin da Allah ya baka na dukiya ka nemi lahira, domin wannan dukiya ba za ka tafi da ita lahira ba, kuma a duniya ake neman lahira, ba za a bar lahira a duniya kuma a je lahira a neme ta a can ba, a'a. Ya shi yasa Allah ya wato su jama'a ta suke gaya masa kamar yadda Allah yake faɗa, suke cewa ka nemi wato arzikin lahira, ma'ana sakamakon lahira cikin abin da Allah ya baka na dukiya, bi an tunfiqahu, shine ka ciyar da wannan dukiya fi da'atillahi, cikin bin Allah, wala tansa nasibaka, kakka manta rabanka kuma min duniya, na duniya, ai an ta'amala, shine kai aiki biya a cikin wato duniyar, lil akhirati, saboda wato rayuwar lahira.
وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض.
Wa hasin, ka kyautata lin nasu, ga mutane, kamar yadda bi sadaka, da sadaka, kai sadaka, kai alheri, duk ka kyautata wa mutane kamar yadda Allah ya kyautata maka. Kai ma Allah ne ya kyautata maka, tunda dukiyar wato ba taka bace, ta Allah ce. To yadda Allah ya kyautata maka ya baka, to kai ma ka kyautata, kai sadaka, kai kyauta kamar yadda Allah ya maka. Wala tabgil fasada, kaka nemi yin barna, fil ardi, a ƙasa, bi amal ma'asi, da aika wato sabo.
إن الله لا يحب المفسدين.
Inna Allah, hakika Allah, la yuhibbul mufsidina, ana yana wato bi ma'ana annahu yu'aqibuhum, duk masu barna Ubangiji yana musu hukuma.
قال إنما أوتيته على علم عندي.
Inni Allah sai ya ce kadai dai abin da aka bani na dukiyar nan, wato an bani shine ala ilmi, saboda ilimi ne indi da yake wajena, ai fi muqabalati, cikin muqabalar ilimin da yake wajena, shi yasa aka ban wannan dukiyar. Wa kana a'lama bani Isra'ila, ya zama Haruna. To in ka cire Annabi Musa ka cire Haruna, duk bani Isra'ila ya fi su sanin at-Taura. To qala ta'ala, sai Allah ta'ala ya ce da shi:
أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا.
Sau jama'a Ya ce bai sani ba ne cewa Allah ya halakar da wato wanda suka gabace shi daga tsariku, daga al'ummatai. Ai an yi wasu al'ummatan kafin shi. To Allah duk ya halakar da su saboda wato sun saba wa manzanninsu. Duk wanda suka saba wa manzannin nasu, ai sun ji a cikin wato a tauran an baya su bayanan wasu manzanni da al'ummatansu. Ya wajaba a ce ya kamata su ce sun san irin abin da ya gudana tsakanin manzannin da su da al'ummarsu, da kuma irin hukuncin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu, wanda wayannan manzannin da al'ummacin sun zo tun kafin su su zo. Wa huwa man huwa ashaddu minhu, wato ya kuma ya wajaba su san cewa Allah ya halakar da wanda suka gabace su, wanda suke su ne mafi ƙarfi masu tsananin watan ƙarfi minhu daga gare shi, wa aksaru jam'a, mafi kuma yawan tarawa lil mal dukiya. Ai huwa alimun, ai Qaruna masani ne bizalika da wannan. Wa yuhlikuhumullahu, Allah kuma zai halakar da su su masu Qarunan.
ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون.
Wato wala yusalu an zunubihim almujrimuna, ba a tambayar wato mujrimai ga laifin su, da ilmihi ta'ala, saboda ilmin Allah ta'ala bi hada laifukan nasu. Wa yudkhiluna nara, sai a shigar da su wuta bila hisabin, ba sai ma musu hisabi ba.
فخرج على قومه في زينته.
Fakharaja ala qaumihi, shi kuma Qaruna sai ya fita wato ga mutanensa fi zinatihi, a cikin wato adansa, bi atba'ihi, da mabiyansa, alkathirina masu yawa, rukubanan, wasu suna mahaya, wato mutahallina, suna wato masu ado, bi malabisin zahabi, da tufofi na dinari, wal hariri da alhariri, ala khuyulin, suna bisa kan wato dawaki wato.
أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا.
Wa qala lahum allazina utul ilma, wa inda aka ba su ilmi sai suka gaya musu bima wa'ada Allah, da abin da Allah ya musu alƙawari, bil akhirati, a gidan lahira. Allah ya alƙawari a gidan lahira idan suka yi biyayya kuma suka bi abin da Annabi Musa ya zo da shi, to duk wannan abin da aka ba wa Karuna ba wani abu ba ne dangane da sakamakon da za a ba su na gidan lahira. To shine sai suke gaya musu irin wato irin tanadin da Allah ya ba su, wato tanadin da Allah ya musu a lahira. To shine ya ce waɗanda aka ba ilimi, wato sai suka gaya musu irin wannan wato alƙawarin da aka yi musu, suka ce wailakum, wato kai tanku, kalma ce ta wato tsawatarwa. Sawabullahi, sakamakon Allah, fil akhirati, a gidan lahira, bil jannati, da aljanna, khairu, shi yafi alheri, liman amana, ga wanda ya imani, wa amila salihan, kuma ya aikata aiki nagari, mimma utiya. To wannan abin da zai samu na wannan sakamakon shi yafi alheri mimma utiya Qaruna, daga abin da aka ba Qaruna fi duniya, a duniya. In an yi lissafin abin da wato za a samu na sakamako a ranar lahira, to wannan abin da aka ba Qaruna ba komai ne ba.
ولا يلقيها إلا الصابرون.
Wala yulqiha, babu wanda wato zai samu wannan sakamakon, a ita ce aljanna, sai dai masu haƙuri ala da'ati, bisa biyayya, wa anil ma'asiyati, kuma daga barin sabo.
فخسفنا به وبداره الأرض.
Fa khasamna bihi, sai muka kisfe Qaruna, muka kisfe bihi ɗin nan, hi din tana kuma damirin yana kuma kan Qaruna. Sai muka kisfe Qaruna da gidansa. Eh.
فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله.
Ba bihi fasamna bihi, ko shi ko Sawi ko Jamal shi ma ya kawo gaba.
فخسفنا به وبداره الأرض.
Sai muka kisfe da shi wato a ƙasa da kuma gidan nasa.
قال أهل العلم
Ma'abuta ilimi suka ce, ma'abuta ilimi bil akhbar, da labarai, wasu siyar da siyaru, suka ce kana Ƙarunu ya zama a alama bani Isra'ila, shine mafi ilimin bani Isra'ila.
بالأخبار والسير كان قارون على بني إسرائيل
Zalunci wa daga ya ɗagawa.
واعتزل بأتباعه.
Wato shikenan sai ya janye, wato ya ware shi da mabiyansa, ya nisanci Musa.
وجعل موسى
Sai Annabi Musa ya haɗu idarihi, yana masa siyasa saboda kusancin da yake tare yake tsakaninsu.
يداريه للقرابة التي بينهما وهو يؤذيه في كل وقت
Shi kuma wato Ƙaruna yana cutar da Annabi Musa ko yaushe.
ولا يزيد إلا
Ba Ba abin da yake ƙara masa sai dai wato shishigi da daurin kai, wata jabburan da tsaurin kai, Da kuma ƙiyayya ga Musa.
ومعاداة لموسى. حتى بنى دارا.
Har dai wato shi dai Ƙaruna ya je ya gina wani gida,
وجعل بابها من الذهب.
Ya sanya ƙofar gidan daga dinari.
وبرد
Ala jidrani ha safai har zahabi, wato ya san sanya wato allunan dinari akan wato katangar gidan.
وكان الملأ من بني إسرائيل
To jama'a daga bani Isra'ila sun zamo suna zuwa gurinsa safe da yamma.
يأتون إليه ويروحون.
Eh, safe da yamma.
ويطعم الطعام.
Yana ciyar da su abinci, wa kuma suna yi masa hira, suna kakaci da shi.
ويحدثونه. ويضايقونه. قال ابن عباس:
To sai Abdullahi dan Abbas ya ce,
ولما نزلت الزكاة
yayin da zakka ta sauka ala Musa, bisa Annabi Musa, sai Karuna ya zo masa, sai ya yarjejeniya da shi An kulle alfi dinarin, wato a shi akan dinari, kowane dinari 1000, ala dinarin, zai ba da dinari ɗaya.
جاءه قارون. فسأله عن كل 1000 دينار. وعن كل 1000 درهم.
A dirhami 1000, ya ba da dirhami ɗaya.
على درهم. وعن كل 1000 شاة.
Akan dukkan wato akuya 1000, zai ba da akuya ɗaya.
على شاة. وكذلك سائر الأشياء.
Haka nan ma sauran wato abubuwa.
ثم رجع إلى بيته.
Sannan sai ya koma zuwa gidansa, shikenan sai ya lissafa abin da zai bayar na zakar, sai ya same shi abu ne mai yawa.
فحسبه. فوجده شيئا لم تسمع نفسه بذلك.
To zuciyarsa bata yadda da ibada wannan ba.
وجمع بني إسرائيل.
Sai ya tara bani Isra'ila, sai ya ce da su, hakika dai Musa ya umarce ku bi kulli shay'in, da kowane abu, kuma da ya umarce ku kun biyayya gare shi, kun bi shi.
قال لهم: إن موسى أمركم بكل شيء. فأطعتموه. وهو يريد أن
To yanzu kuma gashi ya zo yana son zai ƙwace kuɗaɗen ku.
قالت بنو إسرائيل: أنت كبيرنا.
Sai banu Isra'ila suka ce, ai kai Ƙaruna kai ne babban mu, ka umarce mu da abin da kake so.
وأمرنا بما شئت. قال: آمركم أن تأتونا
Ƙala sai ya ce, zan ina umarta ku, ku je ku kira mana fulanata wance azani ta wannan karuwan nan, za mu sanya mata lada.
ونجعل لها جؤلا.
Ta wannan.
خرج عليه بنو
To banu Isra'ila duk za su fita daga bayan Musa kuma su kakkaɓe shi.
وركبوه. ودعوها.
Sai suka kirawo ta.
وجعل لها قارون
Alfa dinarin, sai Ƙaruna ya ce zai ba ta dinari 1000, zai ba ta kuma dirhami 1000 a kan ta wato ta wa Musa kasafi.
وألف درهم. وقيل
Wakila wani ƙaunar aka ce ƙastan min zahabin, wani ƙaunar aka ce ya sa mata ma zai ba ta tasar dinari.
جعل لها وقيل لها
Wakila aka ce ƙala laha ya ce, ƙala laha ƙarun, ƙarun ya ce da ita,
قال لها قارون: نعم، أمولك.
Umawuyuki, kuma zan wato zan baki dukiya.
نعم.
Wa khalliduki bi nisa'i, zan cuɗanya ki ki shiga cikin mata na.
على أن تقذف في موسى
A bisa kiwa Musa ƙazafi bi nafsiki da kanki gadan gobe, idza hadara banu Isra'ila, idan banu Isra'ila sun zo.
إذا حضر فلما كان من الغد
Yayin da washe gari gobe ta yi, sai Ƙaruna ya tara bani Isra'ila, sai sanan sai zo gun Musa, sai ya ce da Musa, ga banu Isra'ila can sun haɗu, suna sauraron fitowarka don ka umarce su kuma ka hana su abin da za ka hana su.
جمع قارون بني إسرائيل. ثم أتى إلى موسى. قال له: إن بني إسرائيل ينتظرون خروجك وتأمرهم وتنهاهم. خرج إليهم موسى.
Sai Musa ya fita zuwa gare su, wahum fi barahin, su suna sararin wato fili, min al'adu na ƙasa.
وهم في من الأرض. قام فيهم.
Sai ya tsaya a cikinsu.
فقال: يا بني إسرائيل،
Faƙala sai ya ce, ya ku bani Isra'ila, duk wanda ya sata, to za mu yanke masa hannu.
من سرق قطعنا يده. ومن افترى
Duk wanda ya yi ƙage, za mu yi masa bulala 80.
جلدناه 80. ومن زنى وليست له امرأة جلدناه 100.
Wanda duk ya yi zina ba shi da mata, atan za mu yi masa bulala 100.
ومن زنى وله امرأة رجمناه
Wanda duk ya yi zina yana da mata, za mu jefe shi har dai ya mutu.
قال قارون:
Sai Ƙaruna ya tashi ya ce, ko da kai ne kai zinar?
إن كنت أنت. قال:
Ƙara sai Annabi Musa ya ce, in kuntu ana, ko da ni ne.
قال قارون: وإن بني إسرائيل يزعمون
Sai Ƙaruna ya ce, hakika banu Isra'ila wannan karuwan nan
قال موسى: ادعوها.
Sai Annabi Musa ya ce, to a kirawo ta ta zo ta yi bayani.
فلما جاءت قال لها موسى: يا فلانة، أنا فعلت بك ما يقول هؤلاء؟
Yayin da ta zo, sai Annabi Musa ya ce da ita, ya ke wance, ma ya kula ha'ula'i, shin yanzu na aikata abin da wa'annan suke faɗa da ke?
وعظم عليها.
Ya girmama lamarin gare ta, ya tambaye ta billazi falaqal bahra li bani Isra'ila, na haɗa ki da wanda ya keta gogi ga bani Isra'ila, ya kuma saukar da Attaura, illa sadaqti, sai dai kin yi gaskiya.
وسألها بالذي خلق البحر إسرائيل وأنزل التوراة. إلا صدقت.
In dai kina ganin wato ina na haɗa ki da wanda ya keta wa bani Isra'ila kogi, kuma da wanda ya saukar da Attaura shine Ubangiji, to na haɗa ki da shi, ki faɗi gaskiya.
فتداركها. نعم.
Eh.
فتداركها الله بالتوفيق.
Sai Allah ya riske ta daga dakatar.
قالت في نفسها:
Da ƙara sai ta faɗa bi nafsa a cikin zuciyarta, uhudisu taubatan, tace in farar da tuba, abdal min an uziya rasulullahi, ya fi min da cuci a manzan Allah.
نعم، أحدث توبة أفضل من أن أوذي رسول الله. فقالت: لا والله، لا والله،
Sai ta ce la, ba a yi ba, wallahi ba a yi ba, walakin sai dai ƙarunu ne ya sanya min lada Allah an akzibaka bisa in maka kasafi in ce kayi lalata da ni.
ولكن قارون جعل لي جعلا على أن أقذفك بنفسي. فخرج موسى فخر موسى ساجدا
Sai Annabi Musa ya fita, fakharra Musa sajidan, sai Annabi Musa ya faɗi ya sajada ga Allah, yana kuka, yana cewa, ya Ubangiji, in dai ni manzanka ne, to kai wato kai fishi saboda ni.
يبكي ويقول: اللهم إن كنت رسولك فاغفر لي. فأوحى الله إليه:
Sai Allah ya wahayi zuwa gare shi, anni amartul arda, ni na umarci ƙasa an tuɗe aka biyayya gare ka, to ka umarci ƙasa da duk abin da kake so za ta yi.
نعم، إني أني أمرت الأرض أن تطيعك فأمرها بما شئت. قال موسى: يا بني إسرائيل،
Sai Annabi Musa ya tashi ya ce, ya ku bani Isra'ila, Allah ya aiko ni ila ƙaruna, zuwa ga ƙaruna, kamar yadda ya aiko ni zuwa ga Fir'auna.
إن الله بعثني إلى قارون، نعم، كما بعثني إلى فرعون، ومن كان معه
Wanda ya zama yana tare da ƙaruna, balle su but makanahu, to ya zauna a inda yake tare da ƙaruna.
مكانه، ومن كان معي
Wanda kuma yake tare da ni, to shikenan ya nisanci ƙaruna.
فليعتزل. فاعتزلوا.
Duk sai suka nisanci ƙaruna, illa rajulani, ba wanda ya zauna da ƙaruna sai mutum biyu.
ولم يبق مع قارون إلا رجلان. ثم قال موسى: يا أرض خذيهم.
Sai Musa ya ce, ya ƙasa, kama su.
فأخذتهم الأرض بأقدامهم.
Sai ƙasa ta kama su zuwa digadigansu.
ثم قال: يا أرض خذيهم.
Sai Annabi Musa ya ce, ya ke ƙasa, kama su dai.
فأخذت
Ƙasa ta kuma kama su zuwa tsakiyar wato wurin sa wandonsu.
إلى الأوساط. ثم قال: يا أرض خذيهم.
Sai kuma cewa, ya ardu, ya ƙasa, kama su dai.
فأخذتهم إلى الأعناق.
Sai ta kuma kama su zuwa wuyayensu.
وأصحابه في كل ذلك
Wato sahabban annabi Musa fi kulli zalika, cikin dukkan wannan, suna ta kankan da kai zuwa ga Musa, wai nashiduno suna wa wai nashidu qarun, qarun ne masa magiya, Allah ka tuna Allah da zumunci, eh, ka tuna Allah da zumunci, kar ka halaka mu.
يتبرؤون إلى موسى قارون الله والرحمة. نعم. حتى قيل إنه ناشده 70 مرة،
Hatta kila har dai aka ce shi dai ƙaruna yayi wa Annabi Musa magiya su 70.
وموسى في ذلك
Wa Musa shi kuma a cikin wannan la yaltafitu ilaihi, ba ma ya kallon sa, da shiddatu gadabi, saboda tsananin ya fusata Annabi Musa.
لا يلتفت إليه لشدة غضبه. ثم قال:
Sun maƙala, sai Annabi Musa ya ce, ya ardu, ya ƙasa, ku zihim, kama su dai.
خذيهم.
Ban taɓa ƙarƙalin, sai ta shafe su gaba ɗaya, ta haɗiye su.
فانطبقت عليهم. فأوحى الله إلى موسى: ما أغلظ
Sai Allah ya wahayi zuwa ga Musa, ma aglaza qalbika, mamakin kaushin zuciyarka, sabi ya roƙe ka wato neman wato ya neme ka gafara wato su 70, baka cece shi ba.
استغاث بك 70 مرة ولم تجسه. أما وعزتي وجلالي
Amma wa izzati, wato ku sani da wayata da girma na, da ni ya nemi taimako da na taimake shi.
لو استغاث بي لأغثته. وفي بعض الآثار:
A cikin shashin wato labarai,
لا أجعل الأرض بعد
la aj'alul arda ba'daka ɗau'an li ahadin. Allah ya ce da Annabi Musa, ba zan ba wato ba zan kuma sa ƙasa ta yi biyayya ga ɗaya ba bayan ka. Akwai cibo a cibo a nan, a cibo mamu a nan sawi akwai cibo.
قال ذلك هو يتجلجل في الأرض.
A'a, magana gidan nasa, gidan shi ƙaruna.
نعم.
Eh, ina da sawun ya ƙarasa shi. To mu je ta jaljalu, mu je.
نعم.
Qala Qatadatu, Malam Qatadatu ya ce an kisfe da shi.
قال قتادة. خسف به. وهو يتزلزل في الأرض
Shi yana wato nutsewa fil ardi a cikin ƙasa kulle yawmin a kullum, wato daidai tsayin mutum.
كل يوم قامة رجل لا يبلغ قعرها إلى يوم القيامة.
Ba zai je ƙarshen ƙasa ba sai dai ranar alƙiyama. Wa fil khabari, ya zo a cikin wato labari, ila qararil ardi sabi'ati, wato idan Ƙaruna ya kai ƙarshen wato ƙasa ta bakwai, to shi yana kaiwa Israfilu zai busa a ƙaho.
وفي الخبر إذا وصل قارون إلى قرار الأرض سابعة نفخ إسرافيل في الصور
Wa asbaha domin sai banu Isra'ila suka waye gari da haddasu da suna hira a cikin tsakanin suna cewa hakika dai Musa wato yayi addu'a ne akan halakar da Ƙaruna dan ya sakandamta bidarihi da gidansa wa kunuzihi da suskokinsa wa malihi da dukiyarsa.
وأصبحت بنو إسرائيل يتحدثون فيما بينهم إن موسى إنما دعا على قارون بداره وكنوزه وأمواله
Ko ji wani musiba kuma. Eh, a kalli abin da shi Ƙaruna yi wa Annabi Musa ba. Eh, ba su kalli wannan ba. Ba sai kuma su bani Isra'ila suna cewa ai yayi haka ne dan ya kwashe dukiyarsa, ya kwashe gidansa. Eh, to shikenan Annabi Musa shikenan ƙasa ta haɗiye gidan da taskokin nasa da dukiyarsa.
فدعا الله موسى وكنوزه نعم وأمواله الأرض.
Eh, duk ƙasa ta kisfe da su.
وذلك قوله تعالى
Shi ne faɗin Allah ta'ala ya ce fa khasamna bihi wa bidarihi al-ard.
قال بعضهم
Shashi malamai ya ce
مقتضى هذا الحديث
muktadan wannan hadisi cewa ƙasa ba za ta ci wato jikinsa ba.
أن الأرض لا تأكل جسمه فيمكن أن يلغز
An yulgaza, wato sai a yi lagazi a nan a ce muna da wani kafiri
ويقال لنا كافر لا يبلي جسده بعد الموت.
wato jikinsa ba zai ƙasa ba za ta cinye shi ba, za ta cinye shi ba bayan mutu, bayan mutuwa.
بعد الموت. وهو قارون.
Shi ne Ƙarunu. Kai samu su kujera. Samu kujera. A ba na samu. Eh, ai an ce ƙasa ba za ta ci jikin annabawa ba. Eh, annabawa manzanni duk ƙasa ba za ta ci jikinsu ba. Eh, to ga kafiri ma wanda ba za ta ci jikinsa ba. Eh, shi ne Ƙarunu. A zo za a kawo.
Ai shugaba ne.
Za a kawo ba kuma za a sa. Za a kawo.
Malami ne ana zauna ka karanta.
A ba za a zauna ba. Ba za a kawo. Bari ya kawo, bari a kawo abin zama. To,
كبشة الأنماري.
Na'am.
وعن كبشة الأنماري رضي الله عنه رضي الله عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم
An karɓo daga Kabshatul Anmari, Allah ya daɗe shi, annahu cewa shi dai ya ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kula yana cewa hamsun mutum biyar, salasun mutum uku,
يقول: ثلاث ثلاث أقسم عليهن
wato zan zantse a kansu,
وأحدثكم حديثا فاحفظوه
wato zan kuma zantar da ku wani zance a kansu, ku kiyaye shi.
فاحفظوه. فأما التي أقسم عليهن
Amma waɗanda zan rantse a kansu biyar ɗin nan,
إنه ما نقص مال عبد من صدقة
wato dukiyar mutum ba za ta
باب مسألة
wato bawa bai buɗe ƙofar roƙo ba,
إلا فتح الله عليه باب
babu fakarin sai Allah ya buɗe masa ƙofar talauci. Duk wannan yawon roƙe-roƙe, eh, roƙe-roƙe, to mutum bai buɗe ƙofar roƙo ba sai Allah ya buɗe masa ƙofar talauci.
وأما
Shi yasa abin da Allah yake so da manzo Allah ya kuwa bawa wato mai himma, bawa mai ƙoƙari, bawa mai kasabi, shi ake so. Eh, amma kan mutum kai ya yadda ya zama cewa je ka ƙofar wani ko je ka tsaya can kai ta roƙo. Muddin mutum yana iya shiga roƙo, to wannan alƙawari ne manzo Allah ne ya faɗa, Allah sai ya buɗe masa ƙofar talauci. Duk abin da zai tara a roƙo ba zai ishe shi ba. Ko nawa ya tara a roƙo ba zai ishe shi ba. Kuma zai ga kullum in bai roƙon ba ba zai rayu ba. Eh, Allah ya kiyaye mu.
وأما الذي أحدثكم
Amma wanda zan zantar da ku, ku kiyaye shi.
فاحفظوه. فقال: إنما الدنيا لأربعة نفر.
Ƙala manzo Allah ya ce Wato duniya ne ta mutum huɗu ce.
عبد رزقه الله علما ومالا.
Bawan da Allah ya arzuta shi ilimi da dukiya.
وهو يتقي فيه ربه.
Kuma yana tsoron ubangijinsa abin da Allah ya bashi.
ويصل فيه رحمه.
Kuma yana sadar da zumuncinsa.
ويعمل لله فيه بحقه.
Kuma yana yin aiki da dan Allah a cikin haƙƙinsa.
وهذا بأفضل المنازل.
Wato wannan shine mafificin matsayi, wannan shine asama.
وعبد رزقه الله علما.
Da wato bawan da Allah ya arzuta shi da ilimi.
ولم يرزقه مالا.
Amma bai arzuta shi da kuɗi ba.
وهو صادق النية.
Kuma yana da kyakkyawan niyya.
يقول يقول لو أن لي مالا لعملت بعمل فلان.
Eh? Yana cewa da ina da dukiya Da na yi aiki irin nawa ne.
وهو بنيته.
Wannan to da niyyarsa.
وأجرهما سواء.
Wato da niyyarsa da ladansu daidai da daidai ne kamar ya yi aikin alherin.
وعبد رزقه الله مالا.
Da kuma bawan da Allah ya shi kuma baya wato tsoron ubangijinsa a dukiyar.
ولا يصل فيه رحمه.
Baya kuma sadar da zumuncinsa.
ولا يعمل لله فيه بحقه.
Kuma baya wato aikin Allah a cikin haƙƙin nasa.
وعبد لم يرزقه الله
Da bawan da Allah shi kuma bai arzuta shi ilimi ba.
ولا مالا.
Bai arzuta shi da dukiya ba.
وهو يقول لو أن لي مالا لعملت فيه بعمل فلان.
Shi kuma yana cewa da ina da dukiya Da na yi aiki irin nawa ne.
وهو بنيته.
To shi kuma da wannan niyya ta sa.
ووزرهما سواء.
Na'am.
ووزرهما سواء.
Wato wuzuru ma wato laifinsu duk ɗaya ne.
وعن علي رضي الله عنه
An karɓo daga Sayyidina Ali, Allah ya yarda da shi.
أنه كان يمشي في الأسواق وحده.
Wato ya zama wata rana yana tafiya a kasuwa shi kadai.
وهو وال.
Shine wato sarkin gari ne majibancin al'umma a lokacin.
يرشد الضال.
Yana shiryar da wato ɓatacce.
ويعين الضعيف.
Yana taimakawa wato rarrauna.
ويأمر بالبياع والبقال.
Wato yana wato umarni da masu da kaya da masu da kayan miya.
فيفتح عليه القرآن ويقرأ.
Sai ya buɗe musu alƙur'ani ce su karanta.
تلك الدار الآخرة إله.
Har wato nan aya tilka darul akhirati da tsara allazina la yu'minuna illa bil ardi wala fasadin har zuwa ƙarshe.
ويقول نزلت هذه الآية في أهل العدل.
Ya ce wannan aya ta sauka ne a cikin masu adalci.
والتواضع.
Wato ado da kankan da kai.
من الولاة.
Eh?
من الولاة.
Min alwulati daga jagabanni.
وعلى المقدرة من سائر الناس.
Da wato ma'abuta iko a cikin mutane.
وعن عمر بن عبد العزيز.
An karɓo daga Umar ɗan Abdulaziz.
كان يردد هذه الآية.
Ya zama yana maimaita wannan aya.
حتى قبض.
Har da aka karɓe shi Allah ya karɓe shi.
وكان عليه الصلاة والسلام.
Manzo Allah alaihi salatu wassalam ya zama Eh?
يحلب الشاة. يحلب الشاة.
Wato yana tatsa wato akuya.
ويركب الحمار.
Yana hawan jaki.
ويجيب دعوة المملوك.
Wato yana amsa kiran sarki.
ويجالس الفقراء والمساكين.
Kuma yana muzara ce da fakirai da miskinai.
وما كان له من فئة ينصرونه من دون الله.
Wato shi dai ƙauna wato mata da hu min fi'atin ba yi da wata jama'a yansu nuna ko da suke taimakon su min dun lafi kuma bayan Allah ya gari wani sa. Da an yamna u anhul halaka su hana wannan halaka. Da aka zo za a halaka da shi ba wanda zai iya, ba wanda ya isa ya ce ba zai halaka ba. Eh, ba wata jama'a wanda za ta kare shi gaban wannan halaka. Kuma kana
وما كان من المنتصرين.
bai zama yana daga cikin wanda suke taimakon kansu ba.
وأصبح الذين تمنوا مكانه بلمس.
Sai waɗanda suka zama wato su waɗanda suka rufe burin su samu matsayin ƙaruna sai suka wayi gari ai wato su ne wato ai wato suka zama suna ta burin ina ma su ne suka samu irin abin da ƙaruna ya samu, sai suka wayi gari ya kuluna suna
يقولون ويك أن الله يبسط الرزق لمن يشاء.
Shimfiɗa arziki ga wanda ya so, eh, kuma yana kuntata shi ga wanda ya so daga cikin bayinsa. Eh, wai da kadiru shine yana kuntata shi.
لولا أمن الله علينا لخسف بنا.
Ba dan wato ga gani wai ismu fi'il bi ma'ana ajab wato kan Ina mamaki, ajabu ina mamaki. Eh, shine kalma ce ta fi'ili, ismul fi'ili. Wal kafu bi ma'anar lam, kafi ma'anar lami ce shi kafin. Eh, tana ɗauke da ma'anar lami. Eh, ma'ana ina mamaki. Ina mamaki Allah yana shimfiɗa arziki kuma yana kuntata shi ga wanda ya so. Eh, wato da dai wato da wato Allah shi abin da ya ga dama yake yi ba. Eh, sai abin da Allah yake so shi yake yi. Eh, to amma ko duk abin da ya yi shine daidai fa. Duk abin da ya yi shine daidai. Za ka ga wani ya shiga ya kutsa cikin wato saɓawa Allah, ya kutsa cikin rashin imani, amma Allah yana ta sakan masa duniya. Wannan istidraji ne. Eh, ran da Allah ya kama shi ba zai tsira ba. Eh, wani kuma ga mutum bawan Allah, eh, shi kuma ga rayuwar tasa a cikin kunci, to shi haka Allah yake son ya kowa, kamar yadda muka yi bayani kwanakin baya. Eh, Allah duk inda ya sa rayuwar kowa haka ce ta dace da shi. Ba za a ce kowa an bashi yalwa ba, rayuwar ba za ta yi ba. Ko kuma a ce kowa yana cikin kunci, rayuwar ba za ta yi ba. Dole sai an samu wato wasu da akwai, wasu babu. Eh, wasu da tausayi, wasu kuma ga su nan, ga su nan, ga su nan kamar yadda suke. To sannan za a kuma haɗu, sannan a ci gaba da rayuwa. Yanzu misali an ce kowa yana da kuɗi, kowa mai kuɗi ne, sai shadda gidanka ta cika, ba zai kwashe maka? Ba mai kwashe maka. Duk abin da zai ka ga tuɓe. Sai dai mutum ya tuɓe ya kwashe da kansa. Eh, sai dai ya kwashe, domin ba wanda zai ke da ba in kuɗi ne za ka ba ni ma ina da shi. To saboda haka duk abin da Ubangiji ya yi, ya yi daidai. Eh, kaga ai su mutanen suna ta cewa ina ma wai Allah ya ba su irin abin da ya ba Karuna. Eh, shine wato kaga su san so abin da kuma sakamakon da Allah ya tanadar musu a lahira ya ninninka wannan abin da aka ba Karuna. Abin da aka ba Karuna ba komai ba ne. Laula amanna Allahu alaina, ba dan Allah ya baiwa gare mu ba, la khasaba bina, mu ma da ya kisbe da mu. Eh, ko kuma ya la khasiba bina, bil bina'i lil fa'ili la khasaba bina, ko kuma lil bina'i lil maf'uli la khasiba bina kenan. Wai ka annahu
ويكأنه لا يفلح الكافرون.
Bai rabauta ba, ga ƙarshen sa inda ya zama.
تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا.
Fil ardi wala fasada. Waccanan ka gidan lahira ita ce aljanna, muna sanya ta ne ga wanda wato la yuriduna uluwan, ba sa nufin girman kai bil ardi a bayan ƙasa, bil bagai da zalunci, wala fasadan wala barna, bil amal bil ma'asi da aikata sabo.
والعاقبة للمتقين.
Ƙarshe abin yabo ta tabbata ga masu tsoron iqabar lahi ba Allah da amalin da'ati da aikata da'o'i.
من جاء بالحسنة فله خير منها.
Wanda duk ya zo da kyakkyawan aiki, wato yana da wato zai samu wato alkhairi min hada gare ta, ai zai samu sawabun, zai samu sawabu, wato lahu sawabu, sakamako zai tabbata gare shi bi sababi ya saboda ita, saboda aikin da ya na alheri. Eh, wa huwa ashru amsaliha, shine wato misalin ta 10. Eh, wato in kai alheri ɗaya to za ka samu wato ninki 10, shine adana kenan ko? Eh, mafi kankanta ka samu ninkin alheri 10. Eh, to kuma daga 10 Ubangiji yana rubanya har 700, daga 700 kuma zuwa inda ya ga dama, yana bayar da abin da yake so.
ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون.
Ya amalu wanda kuma ya zo da mummunan aiki ba za a saka masa da abin da ya aikata ba, wato daga sai a nan sai wato sai irin abin da ya aikata. Eh, sai da za a ma kanu ya amma sakamakon abin da suka zama suna aikatawa, ai mislahu misalin sa. Kaga wani adalci da Ubangiji kenan. Idan kai alheri ya ninka maka 10, idan kai rashin alheri to sai a ban maka ɗaya, a ɗaya kai to ɗaya za a baka. Wannan adalcin sa ne.
إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد.
Innal ladzi farada alayka alqur'ana, kaga wanda ya saukan maka da alqur'ani, dara duka wallahi mai da kai ne ila ma'ad zuwa ga makomaka shine Maka. Wa kana qad ishtaka, manzala ya zama yayi begen zuwa Maka. To Allah ya ce to za mu mai da kai, zaka shiga Maka. Eh, manzala ya shiga Maka Fathu Makka ta cikin wato rindina, wato kowa sai da ya gigice. To wannan aya innal ladzi farada alayka alqur'ana dara duka ila ma'ad, Idan yaro ya bata ko wani ya bata ba gan shi ba, ana yin laya a makale ta a ƙofar gida. In Allah ya so zai dawo. Inna allazi farada alayka alqur'ana raduka ila ma'ad.
قل ربي أعلم من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين.
Wani ka ce musu Ubangiji na shine masani, shine masani da wanda ya zo da shari'a. Amsa ne li kauli kufar Makka daga faɗin kafiran Maka lahu ga manzo Allah, suka ce innaka fi dalalin, kana cikin bata. Ai wa huwa al-ja'i bil huda, shi kuma shine wanda ya zo da shari'a. Wa hum fi dalal, wa hum fi dalal, shi kuma su ne a cikin bata. Wa a'lamu, a'lamu ɗin nan bi ma'anar ta'alimu, ba wato ta mufadala ba ce, alimu ce. Wa rabbuka a'lamu man ja'a bil, ai rabbuka Ubangijinka, wa qul ka rabbi a'lamu ko, Ubangijin shine masani ba mafi sani ba. Ala wato a bisa wato ba a babunta wato a afdal tabdil bace. Ai rabbi a'lamu bi ma'ana alimu.
وما كنت ترجو أن يلقى إليك الكتاب إلا رحمة من ربك.
Baka kasance kana ƙauna a wato sauko maka da alqur'ani da sauko da qur'ani zuwa gare ka ba. Al kitabu ɗin nan alqur'ani ake nufi. Illa rahmatan, lakin sai dai an baka qur'ani ne, an kawo maka shi rahmatan dan rahama min rabbika daga Ubangijinka.
فلا تكونن ظهيرا للكافرين.
Kar ka zamo zahiran mataimaki wato kebirina, wato kebirina wato ga kafirai. Kar ka zama mu'minin mai taimako ala dinihim bisa addinin su, allazi da auka ilaihi, wanda suka kiran ka zuwa gare shi.
ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك.
Zai kako wala yasuddunaka, kar su tsare ka. Asluhu yasuddunaka ne huzbatun huzban nun rafi lil jazim, wal wawu lil fa'il lil tiqaiha ma an nun sakinati. Wala yasuddunaka an ayati llahi, wato kar su tsare ka an ayati llahi, duburan ayoyin Allah bayan an saukar da ita zuwa gare ka. Ai ma'ana la tarji, kaka koma ilaihim zuwa gare su bi zalika cikin wannan.
وادع إلى ربك.
Ka kiran mutane zuwa ga Ubangijinka bi tauhidi da kaɗaita shi wa ibadatihi da bauta masa.
ولا تكونن من المشركين.
Kar ka zamo daga masu rage wa kansu lada bi anatihim da taimaka musu. Walam yusir al-jazim fil fi'li li bina'ihi, wannan jazimin bai tasiri ba saboda mabni ne.
ولا تدع مع الله إلها آخر.
Kakka bauta wani Ubangiji ma Allah tare da Allah.
لا إله إلا هو.
Ba abun bauta da cancanta sai Ubangiji, sai Allah, sai shi kadai.
كل شيء هالك إلا وجهه.
Ko mai kullu shay'in ko ba mu ce kuma a yi wani bayanin kan yan maganganu sai a biya saboda kada ina ganin malam Nazifi ne bai batu ne ya ba shi.
Amin. Ƙara lafiya. Amin.
Amma bayan ɗan program da za mu yi, malam Nazifi.
Ƙara ma lafiya shai. Amin. Allah cikin shai. Barkatun Shehu da Shehu. Barkatun mai.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah mun gode ma, Allah mun gode maka da kai ke da wannan nufin Allah ne da zaɓinsa da ya kaddara muna cikin almajiran wannan makaranta. Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu iko, ya ba mu dama. Ya ba mu himma ta mu zo wannan makaranta. To Allah mun gode, Allah.
Mun gode Allah, mun gode. Alhamdulillah, wannan zaɓi ne na Allah, wannan fadala ce ta Allah, wacce ta cancanta yi mata godiya, dukkan godiya. Domin akwai in mutum ya tunani daga nan ya tafi gida, bai je gidansa zai ga bayan Allah nan da wanda Allah bai nufe su da wannan ba. To wannan zaɓi ne na Allah, wannan kuma iko ne na Allah. To Allah mun gode, alhamdulillah. A kuma da aka saba a cewa idan an zo ba wajen riƙe wannan karatu ba da dama. Kwanaki sai di Muhammad ya yi bayani akan zancen harkar fidda kai. To yau ma dai za a sake ƙara nanatawa domin tunatarwa. Fa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Za a sake ba da ba wani daga cikin malaman wannan halara domin ya ƙara tunatar da jama'a saboda muhimmancin wannan zakka ta fidda kai. Domin ya zo hadisi cewar duk mutumin da ya yi azumin watan Ramadan yake da ikon ya yi fidda kai bai yi ba, to azumin sa yana nan a makale tsakanin ƙasa da sama har sai ya yi wannan sadaka ta fidda kai. Wannan yana nuna muhimmanci na cewar mu taimakekeniya a tsakaninmu, masu shi su bawa marasa shi. Lokaci ne wanda ake so cewar kowa ya zama a cikin nishaɗi, a cikin fadala, kar a samu talaucin da zai sa har mutum ana cikin wannan harkar idi bai sa wani abu a bakinsa ba, da zai ji cewar yau ya samu wata wadata a cikin wato jikinsa ba. Wannan yana da cikin fadala ta addinin musulunci, cewar da'iman ana so masu shi su dinga yalwatawa suna ba wa marasa shi. Ayoyi da yawa ga sunan mun yi a cikin karatun nan, mun jiji irin wato matsayin ciyarwa da ta wajibi da ta mustahabbi da shauransu. To don haka kuma sai Allah ya zaɓe wasu daga cikin sadakokin ya wajabta su, cewar lallai wa'annan zakkoki ne da ya kamata a ce wajibi ne ka yi su domin ka taimaka wa ɗan uwanka cewar shi ma ya samu dama ya halarci wannan idi, ya shiga cikin farin ciki, kada ya yi bara, kada ya sa ido ya zama yana jira, kada ya zama a cikin wahala, kada ya zama a cikin yunwa. A samu cewar an wadata, ‘yan uwa da makota da na kusa da na nesa, kowa ya zama ya samu abin da ya sa a bakinsa domin ya yi murna da cewa Allah ya kawo shi wannan wata mai alfarma, kuma an yi azumi an gama, to ya samu walwala, ya samu wato jin daɗi, ya samu farin ciki. Saboda haka shi sa wannan zakka tana cikin zakkoki na wajibci wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faddanta ta cewa duk wanda yake da hali lallai yayi ta, wajibinsa ne yayi ta. Shi sa wato saboda a sami yalwan ma da wadata, a ba wai kai da kai azumin ba, da kai da kai azumin da dukkan wanda ya zama wajibi ka ciyar da shi. Hatta yaro ƙarami wanda aka haifa yau ɗin nan kafin alfijir ya keto, in dai an haife shi, wajibin ka ne ka fitar masa da zakka. Wannan yana nuna fadala ta addinin musulunci da ake so a yada alkhairi, ake so a bayar, ake so a ciyar, a jawo yan uwa domin a fitar da hikidu, kullaci da bacin rai da tunanin cewa wayan yana da shi ni ba ni da shi. Ana sa kowa ya zama a cikin farin ciki da ɗan uwansa, mai shi ya farin ciki, mara shi ma shi ma ya samu ya farin ciki. Haka a takeice, ga liman ma Nazifi Gambo zai ƙara ɗan mana ɗauraya da kuma an tunatarwa ga abin da aka yi bayani na zakafin da kai. Ma Nazifi, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Da izinin Maulana Khalifa Said Muhammad al-Bashir, kamar yadda shehi ya faɗa, Khalifa ya saba duk shekara, kai ba ma a wajen makaranta ta tafsiri ba, ko da a zawiya, dukkan lokuta masu wata fadla, Khalifa yakan tunatar da 'yan uwa baki ɗaya don mu ribatu da waɗannan fada'ilu da suke cikin kwanuka na shekara. Da yawan lokuta da kansa ya fili a wato ainihin yi mana bayaninsu. Wasu lokuta kuma yakan sa muridai A yi bayani gwargwado insha Allah. To alhamdulillahi, muna gode wa Allah tabaraka wa ta'ala. Allah tabaraka wa ta'ala ya sake nuna mana wannan wata wanda yake mai girma, wata na Ramadan, wata na Alƙur'ani. Allah tabaraka wa ta'ala yana ga mana wannan wata ne na Alƙur'ani, cewar shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran. Kuma alhamdulillah, gashi a cikin wannan wata mun taru a wannan makaranta mai albarka, ko gidan wannan shehin mu Maulana Sheikh Ahmad Tijani bin Usman. Mun saurari tafsirin Alƙur'ani, bayanin constitution namu na musulmi, wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya ba da saƙon nan ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu kuma wato yanzu muka karɓa cewa dama an ga manzo Allah, Allah yake ga masa cewa ya Rasulullahi, mun saukar maka da wannan littafi ne litubayyana linnasi ma nuzila ilaihim, dan kai wa mutane bayanin abin da aka so, me ke kunshe cikin wannan saƙon da aka bayar. Alhamdulillah, wannan makaranta ce wadda wato wannan saƙon ake mana bayaninsa filla filla, dalla dalla, don mu samu wato ainihin waraka. To muna gode wa Allah. Kuma gashi alhamdulillah, wannan ibada ta azumi, azumi kamar yanda kwanakin baya liman Malam Bashir ya magana, azumi wata ibada ce mai girman gaske, wadda a hadisi kudusi Allah tabaraka wa ta'ala saboda girmanta, saboda wahalarta, Allah yake cewa tasa ce. As-sawmu li, a hadisi kudusi, ana ajzibi, azumi nawa ne, ni zan saka da shi. Malamai suka ce ai abin da yasa duk ibadu, idan sallah ce, mutum in baya sallah za a iya gane baya sallah, idan zakka ce za a iya gane baya zakka, amma azumi la'alla in ya zama cewar ya cika wannan ibada ta azumi. Muna fatan Allah tabaraka wa ta'ala ya karɓi wannan ibada ta mu. Kuma azumi wata hanya ce wacce take mai sauƙin wucewa tafiya zuwa aljanna, kamar yadda Abu Umamah al-Bahili ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa ya Rasulullahi, ka shiryar da ni, nuna mun wata hanya mai sauƙi wadda zan wuce tafiya aljanna. Yace alaika bisawm. Yace fasa'altuhu sanita, na sake tambayar sa karo na biyu, ya ce alaika bisiyam, ka je dai kai azumi. Kaga wannan ibada ce mai girman gaske. Muna fatan Allah tabaraka wa ta'ala ya karɓi ibadunmu, sanya ikhlasi cikin su. Alhamdulillah, gashi mun zo kusan ƙarshen wata na Ramadan, wanda insha Allah kamar yanda shehi, kamar yanda khalifa ya yi izini, maganar fidda kai, zakatul fitri, wato zakka ce mai girma mai muhimmanci wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya farlanta ta, kamar yadda ya zo cikin hadisin wato Sayyidina Abdullahi bin Umar yake cewa faraba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama zakatal fitri min Ramadana sa'an min tamrin aw sa'an min sha'irin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, inji Abdullahi bin Umar yake cewa ya farlanta zakatul fitri sa'a ɗaya na dabino ko sa'a na sha'ir. Sa'a shine arba'atu amdadin da mudin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani hadisin kuma na Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi yake cewa ba'asa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam munadiyan yunadi fi fijaji Makkata ala inna sadaqatal fitri wajibatun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya aiki mai shela wanda zai shela, kai je ka ga yawo mutane, shiga lokuna lokuna, lungu lungu na Makka, ka gaya musu cewar zakatul fitri wajibi ce ga dukkan musulmi, namiji ko mace, yaro ko babba, ɗa ko bawa, wajibi ce. Ga waɗannan hadisai suna nuna mana zakatul fitrin nan wajibi ce, manzo Allah ya farlanta ta. To menene hikimar farlanta ta?
Rana ce
Saboda haƙƙin
Hadisi na Abdullahi bin Abbasin yana cewa wato zakatul fitri, ita zakka fitri, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya farlanta zakatul fitri duhuratul lisa'im min al-laghwi war-rafas, wato kuma sannan wadu umatun lil masakin. Ita zakatul fitri wato tana kankare wato lagau da rafasu na mai azumi, wasu ɗan sakaɗat lagau da ya samu da sauransu, to sai ta kankare masa waɗannan wato ainihin ‘yan ƙananan laifuka da ya samu. Kuma ɗu'umatun abinci ne na miskinai, ya zama an ba su faƙirai, ya zama sun wadata a wannan ranar, ba su fita wajen yawon neman wato abin da za su ci ba. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya farla. Sai a hadisin Abdullah bin Umar yake cewa, Abdullah bin Abbas yake cewa man addaha qabla salati fa hiya zakatun maqbulatun, wa man addaha ba'da salati fa hiya sadaqatun min sadaqati. Shi kaga an nuna mana kenan cewar wajibi ne a ba da zakatul fitri ɗin nan kafin a fita sallar idi, wajibi ne. Kamar yadda shi ma akwai hadisin Abdullah bin Umar din da yake faɗa cewar manzala sallallahu alaihi wasallam ya farlanta zakatul fitri, amara bi sadaqatil fitri an tu'adda qabla khurujin nasi ila salati. Haka Abdullah bin Umar, hadisin Abdullah bin Umar yake cewa manzo Allah yayi umarnin zakatul fitri a ba da ita kafin a fita sallah, kafin a fita sallah. Kamar wancan hadisi kaga wanda ya ba da ita kafin fita sallah to zakka ce maqbula, wannan Allah kai tsaye Allah ya karɓa. Amma wanda ya ba da ita bayan to sadaka ce kawai daga sadakoki. Saboda haka lalle kuma mutum zai fitar wa kansa zakatul fitri, duk wanda yake da iko, yake da abincin da zai ci na wannan
Shi da iyalansa wanda ya saura. Yana da abin da zai ci.
Sai zama sauran da ya saura akan abin da zai ci shi da iyalansa na wannan ranar bai wuce ya fitarwa kansa ba, to wajibi dama da kansa zai fara, sai ya fitarwa da kansa, shikenan. To shine abin da zai yi. Saboda haka zakatul fitri wajibi ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya farlanta ta, kuma lallai a ba da ita wato ainihin kafin tafiya idi. Kuma kamar yadda aka faɗa mu a mazhabar mu, wato Za a iya fidda ita ma kaman kafin kwana ɗaya ko kwana biyu da sallah, za a iya fitar da ita a ba da ita, amma dai wajibi a ba da ita wato ainihin kafin wato ainihin fita sallar idi. Kuma me ake bayarwa? Almuqtat, abinci ana ba da ita min galibi quti ahli zalikal baladi, daga wato ana ba da ita daga yawa-yawan abincin da mutanen garin suke ci. Kaga nan an faɗa tamrin au sha'irin au aqidin au to wasu sai ya zama ce wasu abinciccikan mu ba abincin mu ba ne. Yanzu ai baka ɗau dabino ka kai wa mutum, kaga zakatul fitr, kaga tamru kai masa dabino, ai ba ma dabino mu ci mu sha ruwa. Yau wato amma a wani wurin dabino, cikui da sauransu duk abinci ne, sai ka ba su sai su abin nan shikenan. Amma mu nan yanzu yawanci kaga an fi amfani da gero, shinkafa, dawa, alkama, wannan sai a ba da zakatul fitr daga waɗannan abubuwan. Saboda haka muna fatan Allah tabaraka wa ta'ala ya karɓi dukkan ibadunmu, albarkar shugaba alaihi salatu wassalam, Maulana Sheikh Ahmad Tijani bin Usman, Allah jaddada masa rahama, Allah ya saka masa da alkhairi. Khalifa Maulana Sheikh Said Muhammad al-Bashir, Allah tabaraka wa ta'ala ya riko da hannunsa, Allah ya biya dukkan bukatunsa zahiran wa batinan, Allah ya sanya idanunsa cikin ƴaƴa da jikoki, albarkan sallallahu alaihi wasallam. Aqulu ma tasma'un. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
An sa kwano biyu ko uku huɗu ba.
Yawa, ai shine kadarin abin da a bayar.
An faɗa cewa arba'atu amdadin muddihi alaihi salatu wassalam shine sa'a ɗaya. Sa'a ɗaya mudu mudun nabi huɗu shine za a bar ga kowane mutum. Ko da ko yau aka haife shi, kamar yadda shi ya faɗa haka yake da ma ka'ida, duk mutum ɗaya sa'a ɗaya shine arba'atu amdadin, mudu huɗu da mudun annabi, mudun nabi da huɗu shine ainihin nan kowane mutum ɗaya insha Allah. Kwano eh to kwano ɗaya irin kwanon mu kenan na yanzu, kwano ɗaya duk mutum ɗaya kwano ɗaya irin kwanon da muke awo da shi. A in yi to zan ma ba mai risala ce a ɗan ƙara ba ma.
Allah ya ba mu damar ƙarawa. Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Wataƙila akwai wata matsala da wani ya iya tambaya cewar idan mutum ba shi da shi aka tara masa shi ma, to zai iya fitarwa daga abin da aka tara masa? To wannan haka yake. Idan mutum, tunda alhamdulillah dukkanin mu an san masu iko da marasa iko, to za ga mutum shi ma an zo an ka kawo masa an tara masa, to sai ya fitar da iya abin da za su ci da iyalinsa, abin da ya hau kai shi ma sai ya bawa wani. Saboda alkhairan nan su ake su faɗaɗa su gama mutane, a yada alkhairi, a yada ciyarwa, a fidda jama'a daga kunci na babu da matsi na talauci da zara ido da bakin ciki da bacin rai. Duk so ake a samu kulawa, mu kula da junanmu. Halin da muke ciki kowa ya san halin da ɗan uwansa da makota da abokai ake ciki. Wane bai da shi, a samu a miƙa masa a bashi. In mutum ma ya bayar, ya ba da kuɗin cefa ne, ai ya taimaka, ya yi ihsani, kada a hasana. To ire-iren wannan abu ana buƙata cewa mutum bayan abin da na wajibi ma, to ka kuma kyautata kama wala yuhibbul muhsinin. Saboda haka Allah ya ba mu iko, Allah ya ba mu dacewa. Ubangiji Allah muna godiya, Allah muna godiya, Allah muna godiya. Alhamdulillah, wannan fadala Allah ce. Kuma yanzu alhamdulillah an zo a wato tuka tuka tik. Alhamdulillah yanzu kwana da wannan wata mai alfarma. Alhamdulillah an zo iyayen da za a tsaya a wannan karatu na bana.
Mana wannan munasaba, Allah mun gode maka. Alhamdulillah, sai dai abin da za mu faɗa. Kuma kamar su shi Malam Ibrahim da sauran 'yan uwa sun a yi maganganu akan fidda kan nan saboda muhimmancinsa. Kwanaki a nasa shi sai Mahmud ya yi magana akan da kan, kuma tun da yake wannan shi yanzu shi yake gabatowa, aikin da kan ne yake gabatowa, to na so dama a daɗa ƙara bayani a kai. Walillahi alhamdu, yan uwa dai duk sun ji abin da aka faɗa akan fidda kai, to a ba da himma a ga cewa an sauke wannan nauyin. A ni magana da zan magana ce gajeriya, akwai wasiya da Shehu Tijjani Abul Abbas ya yi, ita na ɗauko nake ganin zan karanta ta, shafi ɗaya ce, tana cikin wata maƙala da na gabatar da ita a zaman maulidi, ina jin wajen 19 zaman maulidi da aka yi, ina jin kamar shekara 3, to tana daga cikin abin da na karanta. To amma ita yau wasiyar ce duk shafi ɗaya ce a cikin maganganun da na yi, saboda wannan wasiya ta Shehu Tijjani Abul Abbas ta tare abubuwa masu matuƙar muhimmanci, kuma kamata ya yi mu ji ta da kunne na basira, saboda duk abin ne wanda yake gani ya wajaba mu ciro daga kan ko kuma abubuwan da yake son wato mu lizurta ne. Farko abin da zai gaya mu ba su cewa wa usikum bil muhafazati ala al-bu'di min bahs an uyubihim wa awratihim, fa innal mushtagila bizalika la yaflahu la fid dunya wa la fil akhirati. Shehu Tijjani ce ina yi muku wasiya, ina yi muku wasiya ku nisanci cutar mutane, ko da baki, ko da hannu, ko da wani tunani, ko da menene, ku nisanci cutar ƴan uwanku. Yace Shehu Tijjani ke cewa da shi wato cutar mutane da kuma cutar da su da kuma bincike a cikin aibubbukansu, me wane yake yi, me wane yake ciki, me lamarinsa, me al'aurarsa, a gano. Shehu Tijjani ce wallahi duk mai yin wannan ba zai samu rabo ba duniya da lahira, ba zai rabauta ba a duniya, ba kuma zai rabauta ba a lahira. Shehu yake cewa wa usikum bil budi min umurin kullu man waqa fi amrin minha amatahu Allahu kafiran min ghairi shakkin wal iyazu billah. Shine kasratu izayatul muslimina, al iksaru min az-zina min ghairi tawbatin, wadda'a al wilayati bil kazibi, wal intisab lil mashikhati. Yace ina muku wasiya ku nisanci cutar da musulmi, kowaye musulmi ka ku cutar da shi, ku nemi wato. Yace yau ya ce duk wanda ya lizumci wannan abubuwan da zan faɗa, babu shakka ba zai mutu yana musulmi ba. Ku nisanci dawama akan zina, duk wanda ya dawama a zina bai tuba ga Allah ba, to ba zai mutu da imani ba. Ko kuma da'awar wilaya, mutum kana almaji ka da'awar kai shehi ne, ko kai waliyi ne, ko kai an baka matsayi kaza. Shehu yake cewa in kana haka ka dawama baka tuba ba, to ba za ka rabauta ba. Kamar yadda mai yakuta ce yake faɗa ko, wa man yadda i kashfan wa sirran wilayatan wa mashayakhatan ya mutu ala su'i khatmati, zai mummuna cikawa. Shehu ya ce ina yi muku nasiha, kakku kafa kanku a matsayin shehunai, ba izini kai ta ba da ɗariƙa, ba izini ka riƙa sha za ka tarbiyyantar da mutane, kai baka san ma wato ka ita kanta fiqhu ɗariƙin ma baka karanta shi ba, baka san ma wazifa ta ga me zai gyara ta ba, ko kuma me zai daidaita ta, ya za ka yi jabru? To amma ka kafa kanka Shehu. Shehu ya ce to in kai haka, ya ce to ba za ka rabauta ba duniya da lahira. Ya ce kuma wata amudul kazibi ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama bi hikayati qaulihi, ya ce da gangancin faɗar abin da manzo Allah bai faɗa ba. Ce duk wanda yake faɗa abin da manzo Allah bai faɗa ba, to ba zai cika da imani ba.
Kuma hadisi ya zo ingantacce, manzo Allah yana cewa duk wanda ya ƙarya gare ni to ya nemi wato ya shirin mazauninsa a jahannama. Saboda haka duk abin da za ka faɗa in dai ya danganci wani nassi ne, to ka tabbatar da abin da za ka faɗa ka san shi. Kakka yadda ka faɗa abin da baka san shi ba. Abin da ka san shi shi za ka faɗa, abin da baka sani ba ka bari. Ai ba komai ka sani ba, kowa ma ba komai sani ba. Eh, kowa da irin abin da ya sani. Ai kamala ta Allah ce. Eh, ba wani kamili sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Shehu kuma ke cewa ina hana ku da al'inhimaki fil gibati wannan mimati bila tawbati. Yace ina hana ku yin giba, yi da mutane, da annamimanci, haɗa wancan da wancan, ko ka ɗau labarin wannan ka kai wa wancan, ko ka ɗauko hirar wancan ka kai wa wancan, ko kuma ka riƙa sauraron hirar mutane, so kake kawai ka ji wata al'aura don ka je ka yaɗa. Shehu ya ce to duk me wannan ba zai cika da imani ba. Ko kuma ka ɗau zancen wannan ka kai don ka haɗa wannan da wannan faɗa. Shehu ya ce wannan duk mai yin wannan ba zai rabauta a duniya ba, ba zai rabauta a lahira ba, sai da in ya tuba. Shi ne Shehu yake cewa fa hazihi umurun yaqta'u li sahibiha annahu yamutu kafiran walau amila ma amila illa an yatuba, wa inna ma yuhtamu lahu bil kufri idza baqiya musirran ala zalika hatta mata wal iyazu billahi. Duk wanda ya ci gaba ya zarce a cikin irin wayannan ɗabi'o'i, cutar ƴan uwanka musulmi, cutar maƙocin
Mutum ne irin wannan ba zai rabauta ko kuma akan ɗan wani abu na duniya wanda abin nan zahiri ne, ƙararre ne, ba wani abin da zai dawwama, ba dawwamamme ba ne. Duk abin da ya zo a duniya ba dawwamamme ba ne, zai tafi ne. Ka cutar da ɗan uwanka ko in cutar da kai, to wannan zuciya ne ce ba za a rabauta ba. Shehu yake cewa usikum bi taharatil qalbi min al-ghilli wal hikmi ala al-muslimin. Ina muku wasiya ku tsarkake zuciyarku daga haƙo da hasada daga dukkan wani musulmi. Ba a fito ba cewa yayi ga 'yan ɗariƙa kawai ba, dukkanin musulmi, kowane musulmi ke masa zato kyakkyawa. Kuma yake cewa usikum bil bu'd an su'i zanni billahi wa bi ibadati mu'minina. Yace ina muku wasiya ku nisanci da yi wa ƴan uwanku mu'minai mummunan zato, ko kuma ku riƙe wa Allah mummunan zato. Ƴan uwanku mu'minai in sun samu wani kuskure to ku yi musu afuwa, in sun samu wani ɗan wato wani tuntuɓe to ku nema musu uzuri. Kuma Allah ku riƙe kyakkyawan zato gare shi, duk abin da zai muku ku riƙa zaton alheri zai muku. Shehu ya ce ai ya zo a cikin hadisi ingantacce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa haslatani laysa fawqahuma shay'un min al-khayr, husnul zanni billahi wa husnul zanni bi ibadillah. Shehu yake cewa ya zo hadisi ingantacce, manzo Allah yana cewa ɗabi'u biyu ba abin da ya fi su alheri. Bayan Allah ka riƙa kyautata musu zato, shi ma Allah ka riƙa kyautata masa. In za ka yi hulɗa da ƴan uwanka, ka yi hulɗa zuciyarka sake, kar ka riƙa zaton ko ta cutuwa. To idan kai ka zama haka, shi ma ya zama haka, to abin nema ya samu. Abin da ba a so kai ka zama kai ka saki zuciyarka, shi kuma abokin hulɗar bai saka ba, shi kuma da abin da yake yi. To a nan sai a samu illa. Sannan ka riƙe wa Allah kyakkyawan zato, duk abin da kake zaton Allah zai maka, ka riƙe zaton kyakkyawa zai maka. Kar ka muna zato ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ke cewa magana ko yake cewa wa haslatani laysa fawqahuma shay'un min ash-sharri su'u zanni billahi wa su'u zanni bi ibadillahi. Sai abu ɗabi'u biyu ko ba abin da ya zo su sharri a gun ɗan adam, munana wa Allah zato da munana wa bayan Allah zato. Da munana wa Allah zato, ƙarƙashin Allah ba zai maka wani alheri ba, ko kuma za ka shiga abu, ko kuma kai addu'a ka riƙa sa a to ai to kai zai ma Allah ba. To wannan mummunan ɗabi'a ce. Wanda duk ka san za ka yi tsakaninka da Allah, ka kyauta Allah. In addu'a za ka yi, ka yi wa Allah kyakkyawan zato zai amsa maka, kuma zai amsa maka. Haka nan za ka yi hulɗa da ɗan uwanka, in zai maka hulɗa za ka yi hulɗa da dukan Yi wa juna kyakkyawan zato. Wannan ita ce wasiyar Shehu Tijjani. Daga ya kamata mu ɗauko ta da yanko abin da yanko a ciki, domin ni gani nake waɗannan abubuwan da Shehu Tijjani ya faɗa sun isa wa'azi. Duk wanda ya riƙe waɗannan abubuwan ya samu guzuri. ‘Yan uwa, amfanin a karanta irin waɗannan abubuwan to a aiki da su. Ba kawai a ji a tashi ba. Ba a ji a tashi ba. Kar ka yarda wata cuta ta fito daga wajenka zuwa ga ɗan uwanka. Duk bayan Allah ka musu kyakkyawan zato. Ka zauna da su lafiya. Idan ma an samu wani wato kuskure, kai musu adalci, kai musu uzuri. Idan kuma akwai wani abu kai da wani, to kai mana wani a wani ya kai mun kaza ne. Idan ya ga ma ya ka ka karɓa.
Kakka ce a yi faɗa yake yi, wannan kuskure ne. Allah ya sa mu dace. Yan uwa, Allah ya maimaita mana. Shi da ya asasa wannan, Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma muna yi muku godiya ƙwarai da gaske saboda zuwan da kuke ƙarfafa mana gwiwa ne. Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma yadda muka ga wannan shekarar, Allah ya maimaita mana. Allah ya sa mu gana baɗin baɗaɗa. Alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba zan rufe ba sai na ja hankalinmu. Kamar yadda na ja hankalinmu a wajen karatun Buhari a 'yan kwanakin nan. Nake cewa 'yan uwa ya kamata ku yi wa iyalanku nasiha wajen jin rediyo. Yanzu rediyo ta zama wato kusan ita ce ruwan dare a ƙasar nan. Kuma waɗanda suke da kuɗi suke ta biya suke shiga rediyo suke ta maganganu, to sai an yi taka tsantsan da su. Duk mutum da iyalinsa, to ya sanar da iyalinsa irin abin da za su saurara rediyo, irin malaman ma da za su saurara. Ba kowa ya kamata su saurara ba. Yanzu irin wannan abu da aka ce an faɗa wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma a rediyo, kuma mutane miliyoyi sun ji abin da aka faɗa. To wace musiba ce ta fice wannan? Ai ba musiba da ta fi wannan. To saboda haka duk a gidajen rediyo yanzu haka wanda ya fahimci abin shi yake bai, amma misali yara in suka ji shikenan sun ɗauka. Ko kuma mata in suka buɗe suka ji wani yana ƙara Allah ƙara Rasulullah sai ce karatu ne. Abin da suka ji a nan shikenan sai ce ai malam ne ya faɗa. To kuma ba daidai ba ne. Amma dole za mu ja hankalin hukuma akan irin waɗannan abubuwan. Dole ya kamata ta sa hankali magana akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Shikenan kowane gidan rediyo an ja, kuma kowane malami sai ya fito yana neman ya kare shi masa tawili. Ai shi manzo Allah ba a yi masa tawili. Manzo Allah ya kai ɗaya ne, gabas ne kawai. Saboda haka ina jan hankalinmu da ƴan uwa wajen jin rediyo. Rediyo yanzu ta shiga gidan kowa, amma ku gaya wa iyalanku, kowa ya faɗa wa iyalansa. Allah ya ce ku anfusakum wa ahlikum naran. Saboda haka haƙƙinsu yana kanmu dukkan baki ɗaya. Kowa ya ja hankalin iyalansa irin wa'azin da za su ji a rediyo, irin tashar da za su buɗe, ƙarfe kaza za su buɗe, wa malam wane ne yake yi, wanda an tabbatar da ingancinsa, an tabbatar da iliminsa, an san aƙidarsa, aƙida ce lafiyayya, ba zai zo irin wa'annan kalmomi ba. Wannan shi nake ganin ya kamata lalle mu ɗau wannan mataki. Allah ya maimaita mana. Har da talabijin, ai har da ma har da talabijin, da rediyo da talabijin, social media. Ƙwarai, social media ai ba abin da baya a cikinta, kuma gidan kowa da ita. Gidan kowa da ita. Dama kamar sharri ne na Yahudawa. Yahudawa sun shigo da abubuwa dama don su shigo kawai don a cuci musulunci. Sharri ne na Yahudawa. Amma lalatu ba in ka kasa amfanin social media kashi 100, ai 99 ba amfanin alheri, ba alheri ba ne. Me ba a yi a ciki na batsa? Aure nawa aka kashe a nan? Eh? Damfara kala kala gashi mutum da kuɗinsa a banki a kwashi. Ta ƙarerraki.
A ta ƙarerraki, a faɗa, a ƙago labarin da bai da tushe, a zo a sa a faɗa. To dole wato sai mun hattara da wayannan abubuwa. Kuma mu ta addu'a Allah ya mana maganin su. Allah tabaraka wa ta'ala ya kare mu, ya kare iyalanmu, ya kare unguwanninmu, ya kare garinmu, ya kare mu baki ɗaya, ya kare duk musulmi ma Allah ya kare shi. Wanda suka shiga wani layi Allah ya daidaita su, Allah ya dawo da kowa kan tafarki. Kuma ga su kadi suke zuwa, su alayanza da sauransu, duk da suke zuwa suna ƙarfafa gwiwa, Allah ya saka musu da alheri. Da duk ƴan uwa da ake tare da su, duk Allah ya saka kowa da alkhairi. In za mu yi addu'a don kuma mu sallami jama'a a kan lokaci, za mu
Akwai kadiyar cewa la'alla ko za a yi idi ranar Juma'a. A ɗan ji hankalin mutane, akwai masu cewa wai sallah, wasu masu cewa suke sallah azahar ma ba sai an yi ba. Nasiha saboda gashi mai yawa ya zama Juma'a ta zama idi.
Amin. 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 Allah ƙara ɗaukaka. Amin.
Magana. Yi magana.
Assalamu alaikum. Wasu ‘yan uwa sun ja hankali akan cewar irin fatawa da aka ji wasu suna bayarwa, saboda akwai yiwuwar wannan Juma'a ta zama ita ce ranar Idi. To irin waɗannan mutane masu yaɗa ko ba da fatawa ba da ilimi ba, a shekarun baya sun ba da wata fatawa wai cewar idan Idi ya haɗu da sallar Juma'a, a cewar wai sallar Juma'ar ma kaman ba wajibi ba ce. Wasu ma su ce ma sallar azhar ɗin ma wai ba sai kayi ba. Duk irin waɗannan fatawoyi ne ake bayarwa na kuskure da ganganci. Saboda haka abin da yake magana akan wannan shine, yayin da aka ce ya zama ranar Idi ya zo a ranar Juma'a, to a zo a halarci Idi. Ita kuma sallar Juma'a ta maimakon wajiba ta koma mustahabbiya. Amma ba cewa akai ba za ka je sallar Juma'a ba, ko kuma ba za ka yi sallar azhar din ba ma. Dan akwai cewa wai sallar azhar din ma an ɗauke maka ba za ka yi ba. Duk wanda bai sallar azhar ba ya yi mummunan laifi a wannan lokaci. Kuma abin da sa manzo sallallahu alaihi wasallam ya wannan ainihin wato rukhsa, saboda a lokacin nan wajen sallar idin nan guda ɗaya ne, Madina ce kawai masallaci ba za su sallama. To kuma akwai masu zuwa daga ƙauyuka, daga nesa, wurare daban-daban. A nan ake halartar idi, a nan kuma ake sallar Juma'a. Da haka mazala sai sauƙaƙa mutane cewa mutum ya zo idi da safe, ya koma garinsu ko ƙauyensu, ya kuma dawowa ya sallar Juma'a. Shine aka samu wannan rukhsa cewar mutum ba wajibi sai ya dawo sallar Juma'a ba, ya iya sallar azhar a garinsu. Amma yanzu haka ban wannan illar ma kaman kusan a iya cewa ma babu ita, ta gushe. Masallacin Juma'a ga sunan baje-baje ko ina. Saboda haka ya kamata da jama'a a hattara, a hankali. Wannan fatawa fatawa ce ta kuskure na.
Ai ina jin ko jiya ko shekaran jiya a karatun hadisi. Sai na Usman da aka gama idi ran Juma'a, ya ce mutane sun iya koma, wanda yake so ya koma gida ya koma, wanda yake so ya zauna ya Juma'a ya zauna. Ai mun yi wannan magana ba ake fa. To Allah da ya mana magani matsalar nan ta yi yawa. Allah sauka. Bismillah. Salatu Fatiha.
Salatul Fati uku uku.
Wallahu sha ɗaya.
Wallahu 11.
Wallahu 11.
Wallahu 11.
11.
Qul huwallahu 11.
Wallahu uku.
Qul huwallahu uku.
Sai ka mana karatu.
Amin.
Amin.
Salatul Fatihi.
Shugabanninmu na musulunci Allah ya ce.
Amin. Salatul Fatihi.
Marasa lafiya ma Allah ya ba su lafiya. Masu lafiya Allah ya inganta. Salatul Fatihi.
Salatul Fatihi.
Matafiyan ma Allah ya kai su lafiya. Su lafiya, su lafiya. Salatul Fatihi.
Salatul Fatihi.
Sannan ta ma Allah ya ba mu lafiya. Ya ba mu zaman lafiya. Salatul Fatihi.
Salatul Fatihi.
Yaran ma Allah ya shirye su. Allah ya sa da a cikin zukatan Salatul Fatihi.
Salatul Fatihi.
Duk wanda ya zama zuwan Allah ya biya masa. Salatul Fatihi.
Salatul Fatihi.
Wanda suka aiko neman addu'a Allah ya biya musu.
Amin. Salatul Fatihi.
Yaji da suke ƙarfafa mana gwiwa Allah ya saka musu. Allah ya saka musu da alheri. Rana Allah ya ƙara lafiya. Salatul Fatihi.
Salatul Fatihi.
Amin dan albarkacin shehu da shehu, albarkacin mai. Allah ƙara lafiya, Allah ƙara ɗaukaka. Amin. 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 Allah ƙara kusanci, Allah maimaita Madina. Amin. Allah kan shehu. Amin.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
آمين. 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 آمين.
ربنا إننا آمنا ذنوبنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن اللهم إنك عفو عظيم كريم تحب العفو واعف عنا.
آمين. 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 آمين.
واغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
آمين. آمين.
اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات.
آمين.
وتابعين بينهم بالخيرات. ربي اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى